Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammad Kuro. Zauren kuma mai farin jini wanda ke zuwa muku a wannan kafa domin ba ku dama da kuke shiga ku tambaya, inda kuma muke kasancewa da mai zauren kai tsaye Sheikh Muhammad Kuro domin ba da fatawa da ilimi da kan gwargwado kamar da wato shari'a ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri, kuma wannan shiri shi ne na farko da za mu gabatar tun bayan tafiya hutun watan Ramadan da muka yi sakamakon aikace-aikacen azumi da sauran al'amura. Kamar da kamar da faɗi, shi ne shiri na farko, kuma kamar da ke gani malam ya kimtsa, ya shirya, ya zauna domin ɗorawa daga inda muka tsaya a baya. Akramakallahu, barka da shiga cikin zauren.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallahu, bayan tsawon kusan sama da wata guda da muka ɗan huta da karatu, yau dai gashi Allah ya mun dawo.
Na'am.
Za mu iya cewa da me aka dawo mana a cikin zauren, wace tsaraba ce aka ɗauko mana daga Ramadan ɗin har zuwa ma Saudiyan har zuwa wannan lokaci?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da za mu buɗe shirin da shi, kamar yadda ka tattaro abubuwa da Ramadan da Saudiya da kuma wanda da aka dawo. Abubuwan suna da yawa, za su kai kamar abu guda huɗu daban-daban.
Na'am.
Abu na farko, muna son mu tunatar da mutane darussan da aka samu a cikin watan Ramadan. Wato mun koya daga wannan wata ɗin, mun koyi haƙuri, mun koyi juriya ta yunwa kuma ta ƙishirwa. Harshenmu ya saba da ambaton Allah da yawan karatun Alƙur'ani. Sannan jikunanmu sun saba da tsayuwar dare. Sannan kuma hannayenmu da dukiyarmu sun saba da yin kyauta da sadaka da wasu abubuwa waɗanda suke masu yawan gaske da ƙaunar juna da muka koya duka a cikin watan Ramadan. So wanda duk ya samu kansa cikin irin waɗannan ayyuka kuma ya ga ya zarce da yin su, to ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kuma ya jinkiri yanzu ya koma cikin wasu ayyuka daban-daban, to ya yi asarar darussa da aka samu a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda wata ne wanda daga cikin abubuwa da Allah baya son ma mutane aikin su ya ɓaci, ya ɗaura shaiɗanu da sauran abubuwa duka. Waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na alfahari ƙwarai da gaske mutum a ce ya tuba daga barin abubuwa na shaiɗanci. Waɗannan darussan mukan roƙi wato Allah ya dawwamar da mu a kansu. Wannan shi ya sa ma manzo Allah ya shar'anta wa mutane yin azumin sittatu Shawwal bayan watan Ramadan ɗin. Har ma yana cewa wanda ya azumci Ramadana sannan ya biyar da azumi guda shida bayan watan Ramadan cikin watan Shawwal, to za mu ba shi ladan azumin shekara gaba ɗaya. Saboda shi Ramadan ɗin ana ba da wata 10 ne, saboda man ja'a bil hasana wa lahu ashru amsalha. Sannan wanda ya azumi shida kuma kowane ɗaya 10 za a bayar, kaga wata 2 kenan. Mun haɗa da wata 10 sun zamanto shekara gaba ɗaya. Da wannan muke kira cewa kada wani mutum ya sakaci wai dan yunwa ko wani abu ya ji cewa bai yi waɗannan azumi guda shidan ba. Ya kamata ya cika ce shekarar gaba ɗaya, ya zamanto yana cikin waɗanda aka rubuta ba azumin gaba ɗaya. Wannan kenan. Abu na biyu shine babu shakka darussa suna da yawa. Alhamdulillah, za mu iya cewa mun yi tafiya a wannan gabar. Zan iya ba wa mutane haƙuri domin ranar da zan yi ban kwana gaskiya zuwa tafiya Saudiya ɗin, azumi yana 20 saura kwana 10. Kusan zan iya cewa ko kwana 10 ko 9 Ramadan ɗin ya ƙare. Na tabbata al'umma bata ji daɗin tafiyar ba saboda kamar an bar su haka kuma an katse karatuttuka da sauran wasu al'amura, musamman karatun dare wanda ake yin sa a fada.
Katse.
Wato lamarin kusan ya kai kamar za ka iya zubar da ƙwalla saboda tausayawa mutane. To amma dai shiri ne wanda ya zo ba Gatsau, ba haka na shirya shi ba ni, amma dai haka shirin ya faru. Tiket ne na jirgi ya zamanto ya faru haka. To amma dai an riga an yi, wanda kuma yiwuwa nan gaba idan Allah ya sa da tsawon rai, to a san tsarin kuma da za a yi. To banda wannan, abun da zan kira mutane a kansu shine, Malam Abubakar, na dawo yau dai zan iya cewa sati na guda da shigowa garin. Amma na je wata kasuwa wadda abun ya ban tsoro, kuma ya ga ya kamata in ja hankalin mutane akan wannan al'amari. Wato yadda aka yi watsi da yara ƙanana. Iyaye su ji tsoron Allah da suke haifuwar 'ya'ya. Duk wata uwa da duk wani uba, wallahi ya ji tsoron Allah akan abin da ya haifa. Domin su al'abna an ce amanatun alal anaq. Iya ‘ya'ya amana ce a rataye a wuyan iyayensu. Ana haifuwar ‘ya'ya tabbas, amma ana zubar da su ba a kula da haƙƙinsu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mutane suna haifuwar ‘ya'ya barkatai, amma wallahi daga cikin haƙƙoƙin ‘ya'ya guda 30 wani da wuya ka samu ya sauke guda biyu. Kai akwai abin da ya zama shi za a iya cewa ma a al'adance kamar tilas ne a yi shi, abinci da sutura. Wallahi akwai waɗanda ko ‘ya'yansu ba sa ba su abinci, ba su san yadda suke su ci abinci ba. Abin mamaki, kana tafiya ne sai wani yaro ya kama rigarka haka, ka juyo ka kalle shi, ƙaramin yaro ne ɗan shekara 5 ko 6, 5 ko 6 zuwa 7. Me yake so? Wai abinci yake son ka bashi. Mun sani ana wahala, amma gaskiya tsakani da Allah akwai sakaci da wasu iyaye suke da shi. Na je wata firamare, waɗannan waɗanda suka je firamaren kenan, a kafin ne tafiya. Na ga yara da yawa wasu littafi ba su da shi, fensiri da za su yi rubutu ba su da shi. Na bincika da yawa sai na samu iyayensu mata ne masu kasa su a firamaren, su iyayensu maza ma ba su damu da zuwan su firamaren. To wannan karatun ma da ya shafi duniya, balle kuma kai maganar za a kai su islamiyya ko wani haddar Ƙur'ani ko wani abu mai kama da haka. Amana ce, ‘ya'ya suna da haƙƙi, duk wani jariri da ka haife shi yana da haƙƙi kamar haka. Wato haƙƙinsa na farko shine a sama masa uwa ta gari, kuma haƙƙinsa ne na farko akan uwa ta sama masa uba na gari. Kaga kenan kowa zai yi zaɓi. Ba wai kai kaɗai ne za ka zaɓi uwa ta, ita ma sai ta zaɓa wa ɗanta da za ta haifa, ta zaɓa masa uba na gari. Maganar ba ta kuɗi ba ce, maganar ta addini ne. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Annabi ya ce wanda ya zo muku yana son ƴarku, wanda ya zo yana son ƴarku, to ku tambaye shi abubuwa guda biyu. Kun yarda da addininsa? Kun yarda da mu'amalarsa, ɗabi'unsa? Ku aura masa. Abin da ya sa annabi ya zaɓi addini, addini shi yake sa ka ji kunya, ka girmama, ka ji tausayi, ka saukar da haƙƙi, ka yi duk abin da ya kamata don kana jin tsoron gamuwa da Allah. To wannan sharaɗi ne a cikin aure sai an same shi. Wannan kuma da matar da mijin duka sai an samu wannan. To sai magana kuma akan khuluquhu, ɗabi'arsa. Saboda a ɗabi'a nan ake samun tausayi da girmamawa da mutuntawa da karamtawa da sanin duk ya kamata. Ɗabi'a ce. To idan an rasa waɗannan abubuwa, to shikenan za a yi aure ne a yi ta shan wahala. Saboda babu addinin da zai gyara rayuwa, da zai miƙar da rayuwa, da zai shiryar da rayuwa, kuma babu tausayin da zai sa a ji tausayi. Shi yasa ka ga al'amura da sun waɗe. Yanzu hatta 'ya'ya da ake haifan su ba a tausayin su. So suna da wannan haƙƙi. Haƙƙi na biyu shine habana. Shine dole a saka su cikin reno da kafala da tausaya musu a lokacin da suke wannan shekaru. Yanzu yaro ɗan shekara 1, 2, 3, 4, 5, mai ma ya sani, yana buƙatar kai masa inuwa, kai masa lulluɓi, ka duk yi abin da za ka yi na ka ji tausayinsa. Wannan ita ce hadana wanda ake da buƙata. Na huɗu, na uku shine haƙƙul hayatut tayyiba. Akwai buƙatar yaron ya rayu rayuwa mai kyau.
Rayuwa mai kyawu shine ka masa sutura, ka gyara masa wurin kwanciya, ka sama masa dukkan abin da ya kamata a yi, a masa tsafta, a rinƙa masa wanka, a wanke masa kayansa. Ya zamanto wannan haƙƙin yana kan uwa da uba ne, ba shi zai nemo ma kansa ba a wannan shekaru. Amma yanzu yara a cikin tasha, yara a cikin kasuwa, yara a cikin kan hanya, yara a kan titi, da iyayensu suna kwance. Abin da zai baka takaici, wani yaro ya zo gidana ya ce a taimaka musu da ƙanzo da abin da zai ci. Wallahi ɗana na ciki na sa na ce ya bi shi har gidansu. Ya bi shi har gidansu, ina babansa yake. Ya bi shi, tafiyar da yaro na ya yi daga nan, daga gidana zuwa inda gidan yaron suke. Aka je aka samu ubansa yana kwance, ba ruwansa da maganar yaron. To yanzu irin waɗannan iyaye suna haifawa mutane bala'i da ko da yake wani shekaran jiya ya zo ina kokawa akan wannan matsalar muna taɗi a ƙofar gida. Ya ce min wallahi malam akwai mutumin da ya ce shi zai yi aure ya ta haifuwan ‘ya'ya don ya jawo ma wannan al'ummar musifa. Nace kai kaji? Ya ce wallahi malam ni da shi muke magana, ya ce shi haifuwar ‘ya'yan zai yi ta yi ya kawo ma al'umma musifa shi. Wannan shine burinsa. To da yawa daga cikin iyaye malam sun haifa wa mutane musifa, da wata haifuwar gara babu ita. Yanzu kwanan nan nake kallo wani an saka masa ankwa kuma an ɗora masa wuƙa yana riƙe da ita, an tura shi a duniya wai ya kashe mahaifiyarsa. Ina amfanin wannan haifuwar? Idan ka san ba za ka iya ɗaukan haƙƙi ba, kar ka haihu. Saboda yaron yana da haƙƙi a kanka. Babu bala'in da yake jiran mu a wannan ƙasar kamar ta yara ƙanana da suke tasowa. Na rantse da Allah, duk abin da yake faruwa yanzu, abin da yake faruwa a Sudan, ɗazu ana tashar Arabiya ana nunawa, ina kallo ana hira da wasu yara masu irin gashi a kaɗin nan, tuƙaƙƙen gashi. Suna cewa su ba abin da suke, ba su da aikin da za su yi, ba su abin da za su yi, saboda haka kawai ai ta rikicin ma suke kallo. Wannan ba musifa ba ce? To, an haifi ‘ya'ya barkatai an tara babu tarbiyya, kuma yaron nan shi daga lokacin da ka haife shi kai yake kwafa. In za ka ɗora shi akan kirki wallahi zai tafi akan kirki. Amma haifuwa ake ana jefarwa. Iyaye ku ji tsoron Allah, ba ku sauke haƙƙi ba da dama daga cikin iyaye. A ji tsoron Allah. Sannan as-sihhatu wal ghiza, haƙƙi ne yaron ƙarami ka sama masa lafiya. Wajibi ne bai da lafiya ka kai shi asibiti ka siya masa magani. Haƙƙi ne, ba wai muna maganar wai a'a wani abu ne na sauƙi, wajibi ne kowane uba da ya je ya jima'i ya kawo yaro duniya, kowace uwa da ta yi jima'i ta kawo yaro duniya, dole su haɗu, yaro bai da lafiya a sama masa lafiya, saboda ba yadda ya iya, bai da ƙarfin nema, bai da komai, kai ka sababin yin kawo shi duniya. Allah ya ɗora maka wannan haƙƙin, in baka sauke ba Allah zai tambaye ka. Sai ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka rasa, shine zaka nemi taimakon al'umma. Haƙƙut ta'alim, haƙƙi na ilmantar da yaro. Dole ne ka ilmantar da shi, sa shi a islamiyya, ya koyi karatun alƙur'ani, ya koyi wajiban da Ubangiji ya ɗora masa. Haƙƙi ne ka ɗora shi, ka sa shi firamare, ya san duniya, ya san ilimin sana'a, ya san waɗannan abubuwa. Haƙƙun la'ibil mubah, wasu malaman suka ce yana da haƙƙin ya rinƙa yin wasa na halal. Yaro ƙanƙani haƙƙinsa ne ka bar shi ya yi wasa da wasu abubuwa da suka halatta, ka ba shi lokaci. Ba wai kullum ya zamanto bai yin wasa ba, a bar shi ya wasa, ya yi tsalle-tsalle, ya guje-guje, wasu abubuwa waɗanda suke na halal, saboda yana ƙara ma ƙwaƙwalwarsa wasu abubuwa. Sannan haƙƙun tarbiyyatul imaniya, dole kai haƙƙi ne ka masa tarbiyyar imani, ka nuna masa sata ba kyau, ƙarya ba kyau, cin amanar mutane ba kyau, rena mutane ba kyau, zagin mutane ba kyau. Ka yi tarbiyyar imaninsa, ka nuna masa girmama mutane shine abin da ya fi kyau, halayya nagartattu shine yin sallah, tsare amana, yin gaskiya, nisantar kayan mutane, girmama al'umma, mutunta mutane. Dole ka koya masa wannan ya san cewa ka yi tarbiyya ta imani. Ka nuna masa cewa zinace-zinace da shaye-shaye da wasu abubuwa ya tsorita da su tun bai kai ko ina ba, to ka yi tarbiyyar imaninsa. Amma iyaye nawa ne suke zaunawa da 'ya'yansu suke wannan magana? Iyaye nawa ne? Saboda haka za ka ga ba ruwan mutane kawai, wai sai ma ka ga yanzu kawai mace, na ga matar da take cewa wallahi za ta yi ta ƙoƙarin Duk yanda za a yi ta yi ta haifa masa ‘ya'ya har sai kuɗinsa ya ƙare. Wai mugunta ce. To wannan matar da take da wannan tunanin cewa za ta yi ta haifuwar ‘ya'ya wai don su cinye kuɗin uban, ya zama nauyi ya masa yawa, ya rasa yadda zai, kaga haifuwar ma ta mugunta za a yi. Idan Allah ya juya wannan timetable ɗin ya dawo kanta, me kake tsammanin zai faru? Ba sai a samu yaron ya kashe ta ba? Saboda ginin mugunta ne. Saboda haka mu tsaya mu kalli abubuwa, muna da wasu musifu Allah ya sauke waɗanda suke a cikin yara da suke tasowa. Suna nema su hana mutane komai saboda ba a musu tanadi ba, ba a tarbiyyar imaninsu ba. Don haka yanzu jiya wata mata tana wucewa da waya, ta buga waya, sai wani mutum yake cewa wannan in te garaje za ta rabu da wayan nan. Waya take tana tafiya akan kwararo ne, muna tsaye, sai wani yake cewa in te wasa za ta rabu da wayan nan, don yanzu in ta bi wani layin za su fisge ta. Ba imani. Me kake tsammani Malam Abubakar nan gaba za mu shiga? Wallahi ba wata bala'i, ba wani mummunan musifa da ta rage mana yanzu kamar mai ta haifuwa kuma ba za mu ba da tarbiyyar da ya kamata ba, za mu sauke haƙoƙi ba. Muna tara ma kanmu bom ne, idan ya tashi sai ya kashe kowa. Haƙƙun tarbiyyatul akhlaqiyya, dole ne a ba su haƙƙi ne a yi musu tarbiyyar ɗabi'a. Su ɗabi'antu da ɗabi'a mai kyau, su ɗabi'antu da ɗabi'a ta mutuntawa, su ɗabi'antu da ɗabi'a ta tsoron saɓa ma Ubangiji, tsoron kayan mutane, tsoron jinin mutane, tsoron keta mutuncin mutane, tsoron cin kayan mutane, tsoron zalunci. A koya musu ɗabi'u masu kyau. Haƙƙun nafaƙa, sannan haƙƙi na ciyaswa. Wajibi ne wato uba ya ciyar da ‘ya'yansa. Wajibi ne wannan, ‘ya'yansa ƙanana wajibi ne. Haƙƙul hifazil maliyyati min ad-diya. Idan Allah ya sa yaron yana da dukiya ko ya gada ko wani abu, waɗanda suka jibinci al'amarinsa, haƙƙi ne su kiyaye masa dukiyarsa daga tozarta. Kamar yadda haƙƙi ne su kiyaye halayyarsa daga tozarta ya koma mummunan hali. Na 12 shine haƙƙut tarahum war ra'fati war rahma. Haƙƙin tausaya ma 'ya'ya. A ji tausayin yaran nan. A ji tausayin yaran nan. Ƙauna da annabi yake nunawa akan yara. Yana sumbantan yara. Wani balarabe yake cewa yana da su da yawa bai taɓa sumbantan su ba, ya ce to ya zan yi da kai idan Allah ya cire maka tausayi. Yanzu da yawa ‘ya'yansu ba sa iya magana a gabansu, ‘ya'yansu ba sa iya zama a inda suke, ‘ya'yansu ba dama saboda tsabar musifa. Babu tausayi, babu rangwame, babu ko kaɗan. Haƙƙul malabis, yi masa sutura da ciyar da shi da abinci, wannan haƙƙi ne. Duk waɗannan suna daga cikin haƙƙoƙi da kowane ɗa da aka haife shi uban shi sai ya yi masa. Kuma wallahi idan da sakacin uba ba a yi wannan ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaya. Allah zai tambaya. Kowace uwa ta kwana da sanin cewa Allah zai tambaye ta. Kowane uba ya kwana da sanin cewa Allah zai tambaye shi wannan haƙƙi. Don haka dole a tsaya a kula. Don yadda wasu suke sammako zuwa kasuwa ko zuwa wani abu, na rantse da Allah gara su yi sammako wajen gyara waɗannan yaran. Don in ka haifar da salihin mutum ɗaya, to ka sama ma al'umma hutu. Shi kaɗai zai iya sama ma al'umma. Haka in ka haifar da jafa'i guda ɗaya, sai ka samu yaro shi kaɗai a unguwa ya gallabe mutane. Shi kaɗai ya saci kayan wancan, ya shiga gidan wancan, ya doki wancan, ya ƙwazzana motar wancan, ya karya gidan wancan, ya yi shi kaɗai ya zama musifa a unguwa. Wannan wace irin al'umma ce? Kuma wai a hakan su kuma mata suna nan banda cewa ita dai ta haihu, ita dai ta haihu, ita dai ta haihu, ko da kuwa ba abin kirki za ta haifa wa mutane. Akan wannan haka ake ta tafiya. Wani ya samu ‘ya'ya bakwai babu ɗaya na kirki. Kuma wallahi Allah ya halicci duk yaran nan akan musulunci ne. Wallahi annabi ya ce sai dai uwarsa ko ubansa su suka mai da shi haka. Duk yaron da ka ga ya fanɗare, wallahi ubansa ne ko uwarsa. Amma Allah ma annabi cewa ma min mauludin yuladu alal fitra, babu wani abun haihuwa da ka sani face in ji annabi an haife shi ne, an halitta shi, an haife shi akan fitra ta addini. An halicce shi musulmi, an haife shi musulmi, an tafe shi akan ɗabi'u masu kyau. Yace illa anna abawahu, annabi ya ce sai dai uwarsa da ubansa, wallahi laifinsu ne.
Annabi ya ce sai dai uwarsa da ubansa. Duk in iskan da kake ganin nan wallahi uwarsu ne da ubansu. Ba wani wanda ya koya musu iskanci sai iyayensu. Saboda haka iyayensu ne, haka annabi ya tabbatar. Illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yunassirani aw yumajjisani, ko iyayensa su mai da shi ba Yahudi a ɗabi'a, ko iyayensa su mai da shi ba Nasare a ɗabi'a, ko iyayensa su mai da shi ba Majusi a ɗabi'a, ko su mayar da shi mai shaye-shaye, ko su mayar da shi ɗan sakaci, abin da ya ga dama zai aikata, suna kallon sa ba za su ce masa komai ba. Amma ba haka Allah ya halicce shi ba. Shi yasa Allah sai ya tambaye su ranar tashin alkiyama, kuma sai sun yi bayani. Min nahiyatil hukuma, dangane da hukuma gwamnati, yara suna da haƙƙi a kanta, ba manya ba. Daga cikin haƙƙin yara shine ta sama musu makaranti na tarbiyya, makaranti na ilimi da malamai nagartattu. Wannan wajibin gwamnati ne, idan ba ta yi ba sai Allah ya tambaye ta. Wajibi ne sai ta yi wa mutane, ta samar da wuraren tarbiyyar mutane, wuraren gyara ilimi. Ai su suke jan mutane, su ne in za su je guri su yaran suke zuwa su cika gurin. Ko? To dole su yi insha'il madaris, su samar da makarantu da wuraren gyara tarbiyya da wuraren gyara ɗabi'u, a samar da nagartattun mutane, a ɗauki nauyinsu ta yadda za a rinka koya ma waɗannan yaran hali na gari. Wannan wajibi ne. Sa'an nan na biyu, wajibi ne akan hukuma himayatul uqul, ta tsare hankulan matasa. Duk inda gidan shaye-shaye yake a rusa shi, duk inda gidan baɗala yake a rusa shi, duk inda zai sa a samu shan wiwi ko ƙwaya ko wani abu mai kama da haka, gwamnati ta rufe gurin. Idan ba ta yi wannan ba, na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ta. Allah zai tambayi gwamnati. Dole ta tsare hankulan mutane, dole ne. Ko a rantsuwar da suke sun ce suna rantsuwa da za su tsare dukiyar mutane da mutuncin mutane ko da menene da menene da rayuwarsu da dukiyarsu. So dole sai an tsare hankula, saboda idan ka tsare dukiyar mutum bai da hankali kashe ka zai. Da haka dole ka gyara hankulan mutane. Duk guraren shaye-shaye wajibin gwamnati ne ta tsare, ta rufe. Na san suna jin mu, kuma wallahi mun faɗa, kuma Allah ya sani mun faɗa, kuma mutane ma sun shaida mun faɗa. Don haka in ta ƙi gwamnatin za ta tarar da Allah, Allah zai yi mata wannan hisabin. Na uku shine insha'ul mustashfiyat, dole ta ƙago asibitoci gurin jinyar mutane. Idan kai jinyar hankali sai kai jinyar hankulan mutane. Wannan shine abin da ya zama wajibi akan gwamnati. Sannan kuma abu na biyar shine ko na huɗu shine himayatu tarbiyyati. Dukkan abin da zai kawo fitsara da abin da zai kawo lalacewar matasa, to gwamnati sai ta kare shi, ta cire shi a cikin garinta, sai ta cire shi a jiharta, sai ta cire shi a ƙasarta. Kada ta yadda ta kawo abin da zai zamanto ya lalata tarbiyyar mutane. Abu na shida shine ri'ayatul haqqar ri'aya. A rinka bibiya, gwamnati dole ta rinka bibiya duk inda barna ta faru ta toshe barnar. Wannan shine matuƙar haƙƙin gwamnati da yake kanta na yara. Waɗannan su ne da waɗannan hanyoyi ake samar da al'umma nagartacciya. Don haka yanzu hali ya kai hali, kana tafiya yaro zai riƙe ka, kana tafiya za ka ga yara ƙanana sun iya saka kiɗe-kiɗe, sun iya batsa, sun iya komai, sun iya yadda za a yi su ciki mutum, sun iya yadda za su riƙe mace su wabce mata waya, sun iya yadda duk za a yi. Saboda haka ba mu san inda muka fuskanta ba idan gwamnati da iyaye ba su tashi ba, to da rantse da Allah za a kai matsayar da zama a garin masu ya gagarin mutane. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka a ɗauki mataki, amma Allah ya sani mun faɗa. Yawwa, Allah ya sani mun faɗa. Wannan shi ne iya haƙƙinmu kuma mun faɗa ɗin. Yawwa.
Allah saka da alkhairi da wannan faɗakarwa a matsayin mataki a cikin wannan shiri. Wadda kuma kai tsaye za mu je gare ku a lambobin da kuka saba kira domin ba da gudunmawa. Masu rediyo za su iya kiran 08028111738. Masu talabijin za ku ga lambar waya a kusa a cikin akwatin talabijin ɗinku, ita za ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri musamman a wannan gaba da za mu ba ku dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ku dai.
Barka da shigowa, wa ke magana?
Yawa, kuna magana da Anas Bala daga garin Kashi ne.
Na'am.
Na gaida malam, ina masa barka da zuwa.
Na'am.
Na gode.
Yawwa, to tambaya na shine akwai wani limami da ke ba mun sallar sallah a nan garin mu.
Mm.
Sallar isha sai tashi yake a sai wani mai tambaya akan kaman da ya dago daga sujjada sai dan zauna haka ne sai ke maganar su ha kabili ne kama mu ko ba ne ko kuma yayin da sai ake mai tambaya haka da sai ke cewa ko wani zama da kusan sunna ne wanda wai sai su ne ne yanzu malamin ko ka san wani ya ce to wannan zaman kusan sunna ne, to amma sai zama na kusan shi wannan limamin yadda yake na shi ne zai tashi zai yi kabbara ne sai ya zama da wasu mutane sun yi ke kuma dama ya yi magana cewa akwai hadisi da sai magana cewa duk wani malamin da duk wani mamu da yake riga liman tashi ko kuma yake riga shi kaiwa da kuma wani haka to zai tashi rana da kiyama da kayan shaki ne. To sai zama da kuma shi ya fito yana ta magana akan cewa shi ba zai daina wannan abun ba, amma kuma akwai dai wanda suka ba shi shawari akan cewa idan ya tashi dagowa in da zai yi wannan zaman ya zama ya abu nan sai ya dago tukuna ya wannan zaman kafin ya kabbara mutane su tashi, saboda akwai mutane da suke sallah a waje ne ma.
Ya zauna sai ya tashi ya kabbara. Mm. Mm. Mm.
Amma ban san wani ƙarin haske ma da zai akan wannan ba, wannan shi ne tambayar.
Na'am.
To ni ba wani ƙarin haske da zan yi akan wannan, saboda ba matsala ta bace. Matsala ce wadda ta samu rikici kuma ba a garin nake ba. Saboda haka duk abin da zan faɗa zan ƙara rikici ne kuma ba na yin wannan. Ba sani ba ko ka gane abu.
Na'am.
Yanzu maganarsa kawai muka ji kuma ba mu ji ta liman ɗin ba. Saboda haka da ya za a yi mai hukunci akan wannan? Ba zan iya yin magana akan. Ba wai ba ni da abin da zan yi ba ne, ina da abin da zan faɗa amma ba zan faɗa ba saboda akwai rigima ce tsakanin mamu da liman. Shi kaɗai yanzu ya kira mu ya tambaye mu muka ji maganarsa. Ya kamata mu ji ta liman. Yawwa, shi ne adalci. Yawwa, don haka su yi ƙoƙari su yi zama su fahimci juna.
Abin da ya fi
Iya shawarar da zan ba su kenan, amma wai ba zan ƙara haske akan wannan ba saboda galibi watakila ma in ba a yi sa'a ba maganar ka sai ta ƙara hura wutar rikici.
wani lokacin abu ne.
Yawwa, to saboda haka ba zan yi magana ba, ina ba shi haƙuri ya haƙuri, ba zan amsa tambayar ba, amma duk na san abubuwan. Ba wani abu da ya kawo da mun san shi ba, duk mun san shi da wancan abubuwan da duk suka yi magana, amma ba zan ce komai ba. Ina ba shi shawara kawai ya sake komawa wajen liman su yi zama a fahimci juna, kuma a garin akwai malamai.
Zama su.
Don haka ban shiga rikicin wani gari ko kuma ta da rigima a wani gari, ba na yin wannan.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Malam Bakar ya da kai da malam ina muku fata ne malam Allah ya gara rayuwa albarka.
Amin.
Mata to gaskiya abubuwan da ka faɗa ɗin nan duka yanzu abun da yake faruwa a duniya wallahi abu kamar ma mu kan mutanen karkara wallahi mutum yanzu nan a da dai mutum yana tafiya wallahi ba abun da yake tsoro illa dabban jeji, amma nan ma yanzu dai matashi in ka gashi da abun tsoro ne kawai.
Mutane.
Ƙwarai da gaske. Sai Allah ya sauke.
Allah sa ji.
Amin. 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 Muna godiya.
Allah ya shirya mu.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Sunana Ahmad Hussein daga garin Makatan Sagawan Progress.
Na'am.
Ina yi wa malam fatan alkhairi wanda ya zo wannan gidan rediyo mai albarka a sa mu da shi gida lafiya.
Muna godiya.
Na gode malam.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Ahmed daga Kajirawa.
Na'am. Ina tambayar ka?
Ina so malam da Allah ya ba mu shawari ne.
Na'am.
Akwai al'amarin da ke faruwa, akwai yarinya da aka ba da ita.
Mm.
To sannan kuma a cikin bayarwan ana ɗan samun issue saboda wasu kila ko kamar wasu masu hura kunne da sauransu a gefe.
Mm.
To a taƙaice dai abun dai gashi nan abun kaman a yi kaman kar a yi ana ta samun matsaloli.
Mm.
To shi ne muke so dai malam dai ya wayar wa iyayen dai da mu ɗin duka dai gabaki ɗaya kai akan al'amarin. Assalamu alaikum.
To masha Allah.
To ba mu san dai me ya faru ba, shi ma ina ga kamar magana ce irin wacce ta shafi wacce aka sauke ɗazu.
A dunkule ya ce shawarwari da kuma
Eh, eh. To shawarar mu shine gaskiya a yi zama domin a fahimci juna.
musamman ma wanda suka fara ƙulla abu.
Waɗanda suka da iyaye da waɗanda aka ce an yi musu ya kamata a zauna a fahimci juna sai a warware magana. Domin ai ya ba da ita a dunƙule ne, ba mu san menene ya sa masu hura kunnen suke hura kunnen ba.
Aka yi ta
Amma dai mutum ya ji tsoron Allah Idan ya san abu na gaskiya ne, kada ya ƙoƙarin lalata shi, don Allah ba zai yarda da shi ba. So wannan ita ce shawarar da za mu bayar. Daga ƙarshe muna ba da shawarar cewa da su waɗanda suke nema da waɗanda ake nema a gurinsu su zauna su fahimci juna. To in sun fahimci juna za su yi maganin masu hura kunne. Wannan shine abin da ya kamata. Amma in jita-jita ce, wannan ya ɗauka ya kai can, wancan ya ɗauka ya kai can, to ba za a sai a yi ta samun fitina kawai, kuma ba a je ko ina ba, kuma an kasa shiryawa. Don haka muna ba da shawarar cewa a haɗu a yi guri ɗaya a fahimci juna. Yawwa, wannan abun zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Amma su masu neman ɓatawa kada su ɓata abin da Allah yake so. In suka yadda suka ɓata abin da Allah yake so, to Allah ba barin su zai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Domin wasu suna shiga ne, wasu ciwon hasada ne yake damun su. Eh, dan me wance za ta samu miji kamar kaza, to sai ya shigo ya ta yi. Su ma matan suna da wannan. Dan me wance za ta zamanto darajar ta ya kai kaza, ko kuma dan me ma za ta samu miji ni ban samu ba, sai a samu furewar kunne a tai. To amma idan wanda yake nema da wanda yake badawa, waɗannan wakilan za su haɗu su zauna su fahimci juna, to ai magana ta ƙare. Da ita kanta wacce za ta aura, wa da wanda zai aura, da wacce kuma za a aura, duk in an zauna an fahimci juna, zigar masu ziga ba abin da za ta yi. Sai an haɗu. Wannan shine shawarar mu da za mu ba da.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana baka yaya da kai da malam, ina muku fata alheri.
Muna godiya.
To kai dai suna na da kari daga nan karamar hukumar sa. To ga tambaya ta kamar haka.
Muna jin ka.
Eh, tambaya ne da neman shawari a haɗe. Eh, tambaya na a nan shi ne matasan nan da suke irin wannan askin nan, ka ga mutum ya yi aski ya kawo wani fenti ya sa a kai kamar wani jaje jaje dai, wani abu ya zama wani iri, ko ya yi aski irin askin nan da matasa suke yi. Shin mutum in ya mutu da haka me makomarsa, ya abun yake? Shin shawari kuma da nake so in abun nan roƙi malam ya yi, me ne iyayen su ya kamata su yi tunda suna ganin yaran suna shiga gida ɗaya su fita suna ganin su da wannan aiki da su kuma matasa?
Da wannan abun haka. Na'am.
Na gode, a tashi lafiya. Suna na Bakari Murin, Allah ya taimaka, na gode.
Amin.
To duk wanda zai je dai yi wani aski ko ya je yi wani fenti ko wani abu mai kama da haka, yana da ubangida ne wanda yake yin wannan aikin yake kwaikwayonsa. Domin in ka tambaye shi misali, wannan askin kana koyi da annabi ne, zai ce ma a'a.
Ko kusa.
Wannan askin kana koyi da mahaifinka ne, zai ce ma a'a. Wannan askin kana koyi da baffanka ne, zai ce ma a'a. Kana koyi da limamin garinku ne, zai ce ma a'a. To da wa kake koyi? Dole zai gaya maka akwai wani shaƙiyin duniya da ya gani wanda yake da wannan askin, yasa yake yin irinsa. Shi kuma annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa annabi ya ce akwai waɗanda za su mutu a ƙasarsu za su mutu, amma ranar tashin alkiyama ba a ƙasarsu za su tashi ba, za su tashi ne a ƙarƙashin mutanen da suke so.
To.
Shi yasa kana son sahabban annabi, za ka mutu za ka tashi da su. Kana son annabi, za ka mutu za ka tashi tare da shi. Saboda haka kana son wani a duniya shi kake koyi, ka bar manzanka, za ka mutu kuma za a tashe ka da shi. Wannan shine almar'u ma'a man ahabba wa man yatawallahum minhum. Haka alqur'ani ya ce wanda duk ya jibinci irin waɗancan mutane fa innahu minhum, yana cikin su ko da baya tare da su ya rayu ba. Annabi ya ce man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum.
Na'am.
Wanda duk ya kama da wasu mutane, in a Najeriya ne ka fita daga siffar da Allah ya baka ta addini, ka ɗauki kama ta ba Amirke, to annabi ya ce kana cikin su ranar tashin alkiyama, da su zaka tashi. Wannan ka'ida ce zaunanniya daga Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake koyi da wani ya sani zai tashi da shi ne ranar tashin alkiyama. Dan haka shi yasa za ka ga ai wani ya bar gemu ya bar saje saboda manzo Allah ya ce a bari, zai tashi da manzo Allah da yawa. Kai kuma tunda shakiyanci ne da komai kake yi, to zaka tashi da shakiyan duniya waɗanda kake koyi da su. Sannan dangane da iyaye, duk uban da bai tsawatar ba yana da ikon ya tsawatar, Allah zai tambaye shi. Ai shine abin da muka faɗa yanzu. Duk uban da yake kallon yaronsa yana yin abin da bai dace ba, kuma ya ƙyale shi ya ƙi magana, to wutarsa sai ta shafe shi ranar tashin alkiyama. Bala'in wannan yaron sai ya shafe shi, saboda shiru akan barna yarda ce. Kana kallon ɗan da ya kamata ka canza shi ka ki canza shi, Allah zai tambaye ka. Akwai wani ƙauli da ake cewa in ka ƙi kai wannan, ba kana sallah ba, kana zuwa masallaci, kana komai, kai ka bar ɗan yayi abin da ya ga dama. Ranar lahira kai za a mayar da kai kamar zakara, shi kuma za a mayar da shi kamar toron giwa. Za a ɗaura sasarinsa na wuta a ƙafarka, sai a ɗaura masa nasa, ku yi jaye-jaye. Sallar taka da kake gadara da duk abin da kake ja shi zuwa aljanna in zai yi. Kai ka san ciwon zakara ba zai iya jan toron giwa ba, dole wuta za ka tafi.
Zai yi ba.
Saboda haka iyaye su sani, wallahi su sani, aiki ne ja. Jima'i lokaci ɗaya ake yin sa, ciki wata 9 ake haifuwarsa, amma nauyinsa iyare da mutuwa ne. Ɗanka ko ya yi aure, ‘yarka ko ta yi aure, ba a barinta ta yi abin da take so, ba a barinsa kuma yi abin da yake so, sai abin da Allah yake so.
Mm.
Har yanzu baka gama tarbiyya ba, balle ka bar shi sakaka ya saba ma Allah, yayi abin da duk ya ga dama, kana kallon sa. Zaka gane kuskuren ka ranar mutuwa ko ranar tashin alkiyama. Saboda haka shawarar da muke ba mu iyaye shine su tashi su tsaya. Shi yasa muka yi waccan shimfiɗa, muka faɗi waɗannan abubuwa ɗin. Na'am.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana bakar ya barkan ku da warhaka.
Barka dai, wa ke magana?
Ko da malam ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Ina magana da baba na karamar hukumar Kano.
Mhm.
To ga tambaya ta zuwa ga malam.
Na'am.
Mutum ne wanda Allah ya masa cikawa.
Na'am.
Sai ya bar wasiya cewa kamar ya yanka wannan mata biyar, maza kuma ya fi huɗu. Sai aka ce yake ya bar gonan a raba ta biyu. Sai a ɗauki rabi a ba wa nan mata. Rabi kuma a ba wa yara maza.
Mm.
Ya bar wannan wasiya, shin wannan wasiya za a bi ta ne ko kuma ya take? Shi ne tambaya ta na farko.
Na'am.
To ta biyu fa.
Kuma tambaya ta kamar noman rani da ake yi kamar shinkafa.
Mm.
Idan mutum ya samu buhu 10, ita zakkar ta ya yake ne?
Na'am.
Shi ne tambaya ta, tashi lafiya.
To madalla.
Irin wannan tambaya ita ma tana da sarƙaƙiya, saboda galibi za ka samu a cikin family mutum ɗaya ne zai fito ya tambayar. In ka zauna da sauran family wataƙila ka samu ba haka. Kullum abin da muke gudu shine mu buƙatar mu al'umma ta zauna lafiya kuma a samu daidaito a tsakani.
Haɗa kai.
Amma shi mai tambaya yana son ma kila in ba sa ba al'umma ta samu wargajewa, ya samu damar da zai ta wasu maganganu. Saboda haka shawarar da zan bayar da shi wanda ya yi wasiyar da su ‘ya'yan da aka yi ma wasiya su samu limamin garinsu su zauna da shi.
Ya yi Allah ya mar cikawa. Shi
Wanda ya wasiyar a yana neman hukuncin wasiyar ne, ai limamin ya san hukuncin wasiyar.
na'am.
Shi liman ɗin zai iya tara duk familin, ni kuma yanzu ba zan iya tara familin ba, shi kaɗai ne mun magana. Saboda haka tana iya yiwuwa ko yana ɓangaren da a ba su rabin ko baya ɓangaren da a ba su rabin, don haka yana son ya ji, kuma idan an faɗa rigima ta tashi. So shawarar da nake bayarwa shine su je wajen tunda dai daga nan kwami ne akwai malamai a garin, a je musu da wannan matsalar, za su warware matsalar, za su iya tara su, kowa za a fahimci juna. Ni shawarar da nake bashi kenan, amma ba zan ce komai ba. Malam Bakar, mutane wani lokaci sukan shigo mana da abubuwa don su yaɓa maka rikici.
Cewa ne ya faɗa kaza.
In wani ne ya faɗa, saboda haka sai a je a yi ta buga rikici. To shawarar da nake bayarwa, akwai malamai a garin, a kai musu wannan fatawa. Ina son sun san hukuncin wasiya, sun san duk abin da za a yi, kuma sun san abin da ya dace. Don haka a tambayi limaman da suke sallah a masallacin. Shi karan kansa mai tambayar yana da limamin da yake bin sa sallah, ya tambaye shi wannan tambayar, saboda abu ne na family. Yawa, amma idan ka tambaye mu, a'a misali yanzu ya sallar ka take kaza, sai mu gaya ma. Ya kaza da kaza, sai mu gaya ma. Amma abin da ya shafi sarƙaƙiya a tsakanin family, to ba ma son mu tada wata rigimar da ba ita kenan ba. Muna son family ya ɗinke ne, ya samu haɗin kai. Dangane da tambayarsa ta biyu cewa noman rani, rubul ushiri ne, tunda kai ne kai bayi, an gane? Wato idan ka kasa 10 ka cire ɗaya, to ɗayan sai ka kasa kashi 4 sai ka ba da ɗaya. Wannan shine abin da ake.
Na'am.
Mu je.
Kai tsaye kenan. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bakar ya kai da malam ana musu fata alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana daga ina?
Ana magana da Ahmadu mai shago mai na gaba ƙaramar hukumar Bayo.
Na'am.
Wanda malam yake faɗa mana jan hankalin da ake mana, Allah Ubangiji ya sa mu ɗauka, Allah ƙara malam daraja da ɗaukaka da
Amin.
Muna godiya. Amin malam.
To,
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Hello. Assalamu Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bakar ya da kai babban malami, ina muku sallama da cikin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon ara kuma kafta nan bako dan gol. Malam, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah maka albarka kuma Allah ya kan magabata.
Wa alaikum assalam.
Kuma wannan duk abin da ka fito ka faɗi wannan abin da ya shafi harkar tarbiyya na yara, musamman mu ba wanda muke ɗaurawa, akwai iyaye, akwai shugabanni gwamnati kenan, akwai ko
Amin.
Mm.
masu anguwanni su ma na anguwa, musamman man iyaye su ma wannan gaskiya ya kamata a ƙara ja musu ne kamar yadda ka iya ƙoƙari.
Mm. Mm.
Sai kuma tambaya na guda ɗaya da suke so kuma ka yi nasiha a kai.
Mm. Mm.
Wato malam, ƴaƴa mata sun yawa a gari, bayan ƴaƴa mata sun yawa a gari kuma auren yana wahala, bayan auren yana wahala kuma ga buri, bayan buri kuma su matasan ba son auren suke ba, ga ƴan matan su ma wani lokaci ba auren suke so ba, sai jaraba su kansu ƴan mazan ma haka su ma ba auren suke so ba, sai jaraba za a gani harkan banza ake yi.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To shi ne
Hello?
wannan abu saboda ba don wani abu ba, saboda a dinga sassauta harkokin aure a gidaje. Yanzu za ka iya samun gidan mutum yana da 'ya'ya mata biyu, uku, huɗu, biyar. To irin wannan malamin magani yana tayar mana hankali. Muna ganin kamar akwai matsaloli a gaba kamar yadda kake faɗan wannan magana.
Mm. Mm.
Allah shi kai kiyaye. Kamar ni ma da nake maka addu'a malami ma ya kamata ni ma a taimaka a sani addu'a. Allah ya gidan ma'aikina da ma'aikina da muke tare, Allah ya sa mu rabu lafiya, Allah da ku lafiya.
Mm. Amin. Muna
To Allah ya ji kan mahaifinka, ya ji kan mahaifiyarka, ya kyautata maka ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Mun maka addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo da wani ba mu amsa ba.
Abubakar ya haya, barkan mu da aiki.
A ba mu. Na'am.
Barka dai.
Baban nake kwani ke magana.
To ina tambayar ka?
Ni tambaya na ina so ne tambaya ne akan game da taki da gargajiya.
Mhm. To muna jin ka.
Da muke kaiwa gona muna cire irin dattin shadda hakan nan.
Mhm.
A kai shi gona a zuba a yi amfani da shi.
Mm.
Yaya wannan yake a musulunci?
Na'am.
Na biyu kuma akwai wani bawan Allah wanda ya yi irin wannan askin gashi.
Mm.
Sai aka yi askin gashinsa.
Mm.
Yake sai maciji ya kama shi.
Mm. Mm.
Sai ka kuka wai aske masa gashin.
Na'am.
Wame?
Sai
Da an yi hanyar aske, amma da maciji ya kama shi sai ya ce da Allah aske masa gashi.
da maciji ya sare shi.
Wannan eh, maciji ya kama shi ba sai ce a aske masa, da kuma an yi aske masa gashin yaki.
To ya ji wuya ne kawai a wannan.
Yanzu ko sai kai aske masa gashi, wannan ya hukunce sai yake za a aske masa gashin ya tsoron kar ya mutu ya tafi da wannan abun a kansa, ko kuma za a aske masa gashi?
Na'am.
Wannan shine tambaya na. Assalamu alaikum. Allah ya saka alheri ma.
Amin, amin.
Bari mu fara da tambayar na kan gada ko? Kan gada ake cewa a kafta.
Addu'a ne.
A'a, ai yayi tambaya ya ce a ja hankali
Na'am. Na'am.
akan sha'anin aure.
Mm.
A mun yi magana akan haƙƙin yaro akan iyaye da kuma abin da ya kamata gwamnati ta yi.
Mm.
Yayi kuma magana, yayi jan hankali da tsokaci akan masu unguwanni. Wanda kuma gaskiya yana da muhimmanci masu unguwanni su sani akwai amana a kansu ta mutanen anguwa.
Mm. Mm.
Duk wani mai anguwa ko mai anguwa da ya san cewa ana sayar da ƙwaya ko ana kafa abubuwan lalata tarbiyyar mutane kuma ya bari bai yi magana ba, bai yi iya bakin ƙoƙarinsa ba, to shi ma Allah zai tambaye shi.
Mm.
Wannan ita ce gaskiyar magana, domin Allah ya bashi mai anguwa ne dan ya kiyaye haƙƙin mutane, ya kiyaye haƙƙunansu.
Mm.
Wannan kenan.
Na'am.
Sannan dangane da aure da yake cewa, ai abubuwa da suke faruwa a cikin al'adu ne suka yawa a cikin auren nan. Kuma ko tafsirin da muka yi na banan nan mun yi magana akan cewa har na ce na yi kira da gwamnatoci da 'yan majalisu da sarakuna da malamai duka a kula da iyaye.
Mm.
Akwai abubuwan da muka ɗauko muka cusa su a cikin auren nan wadda su suka hana yin auren nan. Yanzu misali Malam Abubakar, kana da ‘ya kana son ka aurar da ita, ga wani yana son ta zai aure. To ina gaya maka shi saurayi in ya kawo akwatunansa ko guda uku ko guda biyar, yana ga kamar ya gama yi maka gwaninta. Wanda shi ma fa al'ada ce ta sa shi ya kawo akwatuna biyar ɗin, don ba Allah ne ya ce sai an kawo su ba, ko manzo Allah ne ya ce sai an kawo su. Kaga al'ada ce dai ko? To shi karan kansa wannan al'adar ta saka shi yayi jinkirin yin auren. Haka ne? To uba kuma yadda da aka kawo masa akwatuna, to za a je a nuna masa ɗakin da za a zauna da ‘yarsa. A je a nuna masa gidan. To wannan ɗakin uban yarinyar ne ake son ya yi kafet, uban yarinyar ake son ya yi labule, uban yarinyar ake son ya kawo fridge, uban yarinyar ake son ya kawo TV, uban yarinyar ake son ya kawo gado, ya kawo katifa, ya kawo zanin gado. Wai inda zai kwanta da ‘yarka ma sai ka sama masa, kuma shi yake neman ta. Al'ada ce. Wannan al'adar, waɗannan abubuwan da na ƙirga ba kowane uba yake da ƙarfin da zai yi su ba, shi yasa sai a sa wata 3 za a yi aure, sai ya zo ya ce an ɗaga, saboda uban bai samu yadda yake so ba. A sake ƙara wata wata 3. Kuma al'ada ce, ba musulunci ne ya hana auren ba, al'ada ce yanzu ta shigo tsakani ta hana yin auren. Ko ba al'ada ba ce?
Ya lalace.
Yawwa, a wannan gurin ma za a ce kila sai ka yi ma uban miji riga, ko sai ka yi ma uwar miji gado, ko sai ka yi ma wane ne. Duk waɗannan fa al'adu ne waɗanda da wani kuɗin za ka samu. Shi yasa auren ya yi wahala. To sai zinace-zinace kuma suka yi yawa. Saboda kowace yarinya tana son ta cancare, ta yi gaye, ta yi kallabi kamar ba ta da uwa da uba a anguwar in ta fito rasar kunya da yamma. To wani saurayin kuma yana nan shi bayi da kokobo, yana kallanta, saboda haka akan tsinken tsire, tunda kamar mayya take zai iya janta. Ya sayo balangu sai ta zo ta zauna a ɗakinsa. Daga nan fasadi zai faru. Za a iya yin zina akan 1,000 Malam Abubakar, amma 200,000 ba ta yin aure na halal. Ta yaya? Dan Allah yanzu wanne kuke ganin muka ba mu daraja a ciki? Ƙololuwa shine mutum ya kai ga yayi amfani da tsiraicin mace, ya amfana da shi akan ₦1,000. Amma mai ₦300,000 an kasa bashi mata ya yi amfani da nata na halal. Yanzu don Allah zunubi shine ya fi arha? Halal ta zamanto ta yi wahala saboda wannan halin da muka shiga ciki. To shi yasa zaka ga kawai ana yin fyaɗe, ana yin zina, ana yin wane ne, amma auren halal ɗin an ɗauko al'adu an saka. Wanda shi Ƙur'ani cewa yi wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum. Ku masu ‘ya'ya ku aurar ma waɗanda ba su da mata, ‘ya'yanku nan ku aurar musu da shi. Allah ya ce in yakunu fuqara, in talauci suke da shi masu auren, yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ni zan wadata su daga falalata. Ba Allah ba ne? Waye yake ba da kuɗi? To an ki abu Allah sai aka hana na Allah da ɗan kaɗan ɗin da Allah ya ce a yi, a sauƙaƙa abin Allah ya sa wadatarsa, aka ce ba za a yi ba. Mun ƙi mu yi Allah ba za mu yi ba. Saboda haka ga zina kuma ta dawo arha ₦500 sai a zina da yarinya. Nan mun je na samu ‘yan mata kusan 40, maza 20 da ‘yan mata 20 an kamo su a nan civil defense an kawo su. Wallahi na tambaye su na ce musu, ɗayar na tambaye ta na ce ke nawa aka baki? Ta ce wallahi ko kobo. Illa iyaka lemo ya saya. A kan lemo yarinya ta ba da kanta.
Tsabar yunwa ne ko
Ai ba wani yunwa bace, a'a, tsabar sha'awar da Allah ya halicce ta da shi ne, shine yake damunta. Mu ba ta da yanda za ta yi. Da haka wannan sha'awar ta kai ta ga wannan abu. An ki a ce a halattar da auren a yi shi a sauƙi, ta je a rinka biya mata buƙatar ta na mutuntakar ta na mace, shi ma ya biya tasa. Allah kuma ya ce tunda kun bi ni kun yi da'a ni kuma zan ba ku arzikin. Aka ce ba za a yadda ba. Da haka yanzu sha'awar ta za ta iya sa ta ta yi zina. Ƙololuwar dama wanda yake neman aure shine ya sadu da matar. Ƙololuwar iya darajar kenan. To yanzu ya same ta a banza. Shedan da al'ada sun hana na Allah, al'ada kuma ta ba da daman a yi na shedan. Wannan fa shine halin da muke ciki. Kuma ko ba a so wannan maganar haka take. Na san wani zai tsarge mu ya ta surutu, duk yadda kake ganin abu haka lamarin yake. Al'adu ne suka zo suka cunkushe. Yanzu duk inda ka tare matasa guda 10, Dukkansu da wuya ka samu mutum biyu ya ce maka baya buƙatar aure. Duk inda ka samu 'yan mata 'yan shekara 18 ko 20 da wani abu, ka ce musu suna son aure, wallahi za su ce maka suna so. Me ya hana su su yi auren? Al'ada. Ta rasa wanda take so? Akwai. Shi ya rasa wanda yake so? Akwai. Amma al'adu ne suka zo suka hana. To tunda sun hana, za a arhantar da zina. Don haka akan 500 ana zina da yarinya, akan kokobo ma ba ana yi, ba kokobo ma ana yi. Kuma ba za a taɓa samun arzikin ba, haka za a tafi a lalace a haka. Haka za a lalace. Kuma ga zunubai suna jira, kuma ga bala'o'i suna fuskantar mu. Saboda haka da sarakuna, da limamai, da gwamnatoci, da malamai, da iyaye, duka ya kamata su kalli wannan matsala. Mu dai mun faɗa, in ma ba za a yarda da mu ba mun faɗa, amma ita ce gaskiyar magana. Wannan shine abin da ya kamata a kalli wannan lamari. Waɗannan al'adun ya kamata a tuje su, a zubar da su, don su suka hana yin auren. Wallahi su suka hana auren. Duk matasan nan da ka gani yanzu, mai keke na yana tukawa, yana da abin da zai je yi ya sayo rabin kwanon shinkafa ko gwangwani da ɗan man gyaɗansa su dafa su ci. In yi aiki na wata 2 wata 3 zai iya samun abin da zai siya mata sutura. A yi auren mana a ga in Allah bai saka arzikinsa ba, tun da ya yi alkawari. In ya kunu fukara a yughnihimul, ni ko ban yarda da Allah ba ne. Ya ce in dai ku talauci ne kun yi auren dan ni, dan ku kame, dan ku tsayar da shari'ata, yughnihimullahu min fadlihi, ni zan wadata su daga falalata. Da gangan ake, Allah da gangan yake ne, ba da gaske yake ba? Ai da gaske yake. Aka ce ba za a yi ba. So saboda haka shi yasa zinace zinacen za su yi ta yawa. Zinace zinacen za su yi ta yin yawa saboda waɗannan al'amura. Al'ada ta arhantar da mace, musulunci an sa shi ya zamanto mai tsada da al'adu. Saboda haka dole a yi ta shan wahala. So wannan yau ba tsarin shari'a ba ce.
Su ma ba tsarin shari'a suke bi ba.
Wannan shine. To sai batun wannan mai tambayar da yake magana mai taki. Shi dama asalin kamar yadda ɗan ɗawi ya ambata a cikin da ya zo yana magana akan wa akhrajna lakum min samarati, muna fitar muku daga 'ya'yan itatuwa. Galibi tsiro ya fi amfani da takin ƙazanta ne, inda dabbobi suke da inda najasa take da inda wane ne, za ka ga kamar ya ɗan fi abin nan.
Ya ɗan fi ba da abin da ake nema.
Tunda ɗiba ake aje a zubar ya zama taki, ai ba sayarwa ake ba. In sayarwa ne za a ce ka sai da najasa, amma tunda ba sayarwa kake ba, wannan ba wata matsala ba ce. Wannan in sayarwa ne sai a ce ka sayar da najasa, to ba za a karɓe ka ba a matsayin ka sayar da najasa. Amma dan ka je ka zuba a gona, shikenan shanu sun maka kiwo ko mutane sun yi ba haya, tsiro ya yi amfani da shi, wannan duka ba wani laifi ba ne a ciki. Saboda kar ma ya matsa ma kansa da wata tambayar da za ta jawo masa wani abin da ba shi kenan ba. Maganar mai aski kuma ya bar shi shi da Allah, ba ruwansa da shi.
Kawai.
Ka bar shi shi da Allahnsa kawai. Kar ka shiga tsakaninsa da Ubangiji. Maciji ya sare shi yanzu ya ce aske shi kenan. Shi Allah shi zai hukunta shi akan wannan.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi kuma za mu dakata cikin shirin saboda hukuncin lokaci. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da kuke kasancewa da mu a cikin irin waɗannan shirye-shirye. Akaramakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka.
Ni ma na gode.
A madadin dukkan waɗanda suka
Na gode.